Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Kura ta soma lafawa bayan tashin hankalin kabilanci da ya barke tsakanin Yarabawa da kuma Hausawa a garin Badin na jihar Oyo a Najeriya. Ngozi Okonjo-Iweala ta Najeriya ta zama shugabar ƙungiyar cinikayya ta duniya, mace ta farko kenan kuma daga Afirka. Ƙura ta soma lafawa bayan tashin hankalin kabilanci da ya barke tsakanin Yarabawa da kuma Hausawa a garin Badin na jihar Oyo a Najeriya. Lamarin da ya haddasa asarar rayuka da ta dukiya. Tuni dai gwamnatin jihar Oyon ta sanya dokar hana fita da daddare. Ga rahoton Yusuf Ibrahim Yakasai daga birnin na Badin.
Tsakiyar kasuwar Shasha ne a birnin Badin na jihar Oyo a arewa, wato a kudu maso yammacin Najeriya. Kuma kusan a nan ne aka sami tashin hankali, aka samu mummunan tashin hankali da ta'adi wanda ya biyo tashin hankalin da aka fara ranar wato Alhamis, wato ran Alhamis, kuma ya yi muni ran Juma'a har ya kai ranar Asabar. A nan an yi asarar dukiya mai ɗimbin yawa, kama daga wato shaguna kamar da ake gani an lalata shaguna da dama, da kuma wato kayan amfani, kayan dukiya duk an lalata su a wannan waje. Kusan a yanzu sai yanzu ne tun da aka fara rikici na ranar Juma'a, sai a yanzu ne 'yan kasuwa suka fara samun damar da za su shigo kasuwan nan domin su irga irin asarar da suka yi, su duba irin asarar da suka yi. Mutane sun ce sun tafka asara mai ɗimbin yawa, wasu sun rasa jarinsu ga dukiyarsu ga baki ɗaya a tashin hankalin da ya faru. Baya ga asarar rayuka, al'ummar Hausa suna cewa a jiya an binne mutum 12, kuma yau an ga gawar mutum 5, kuma suma ɓangaren Yarbawa suna cewa an kashe musu mutane. Rikicin da ya fara ne bayan da aka samu ɗan saɓani tsakanin wani matashi da wata mata, wato wani matashi ɗan dako da ya zubar da tumatir a ƙofar shagon wata mata, sun fara tashin hankali, sun fara rigima, sai wani wato matashi mai gyaran takalmi ya zo domin ya sasanta su. Daga nan rigimar ta koma kansa har ya kasance an ture shi ya faɗi, kuma da ƙarshe rai halinsa, wanda wannan shine ya harzuka al'ummar Yarabawa suka fara nuna fushinsu kan al'ummar Hausawa, sannan lamarin ya yi muni sosai da sosai.
Gaskiya ai asarar da muka yi ta fi magana kasuwa, saboda asarorin da muka yi bayan kayayyakinmu da muke sayarwa da shagunanmu da kayayyakin da suke cikin shagunanmu da gidajenmu da motocinmu, dukkaninsu an ƙone su.
Wallahi wannan shago na ya kai buhu 130. Buhu 130 muna sai da buhu guda, muna sai da 13,000. Buhu guda muna sai da 13,000. Da bayan su fa an sa wuta cikin shago, an ta wuta cikin abun nan fa ya bata. Wallahi ban ji daɗi fa. Muna diba kamar muna cikin duniya ne ko muna cikin Allah. Wallahi.
Kasuwar Shasha dai babbar kasuwa ce a nan arewa, wato kudu maso yammacin Najeriya, kuma wato Yarabawa da Hausawa ne suke cin kasuwar, suke sai da wato kayan gwari, musamman kayan gwari da ake sayar a wannan kasuwa. Kuma ba taɓa samun mummunan tashin hankali, ba taɓa samun tashin hankali irin wannan a wannan kasuwa ba. Don haka mutanen suke ta fatan Allah ya sa wannan ya zama shine na farko, shine na ƙarshe, kuma a ci gaba da harkar kasuwanci da harkar arziki a wannan kasuwa. Yusuf Ibrahim Yakasai, BBC Hausa, da kasuwar Shasha a birnin Badin a jihar Oyo, arewa maso wato kudu maso yammacin Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sojoji a Myanmar sun yi harbi akan masu zanga-zanga a tsakiyar garin Mandalay inda suka jikata akalla mutum biyu. Sojojin sun yi juyin mulki ne fiye da makonni 2 da suka wuce. Gwamnatin sojin ta kuma sanar da hukuncin ɗauri a gidan yari na tsawon lokaci da kuma cin tara ga duk waɗanda suka kalubalance ta. Wata hukumar binciken cin hanci da rashawa a Afirka ta Kudu da aka tafka ƙarƙashin Jacob Zuma kuwa za ta nemi kotun tsarin mulkin ƙasar da ta ɗaure tsohon shugaban ƙasar a gidan yari bayan da ya ƙi bayyana a gaban hukumar a yau Litinin. An tilasta wa Mr. Zuma yin murabus game da badakalar da ta shafi cin hanci da rashawar ne a shekarar 2018, ya kuma musanta aikata duk wani ba daidai ba.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce tana nemar wa ƙasar Gini taimako inda aka bayyana barkewar annobar Ebola yayin da ƙasar ke tsaka da fama da cutar corona. Tedros Ghebreyesus ya ce taimakon zai hada da allurar rigakafin Ebola da wasu magungunan cutar. WHO ta hakikance cewar a yanzu ta shirya tsaf wajen magance cutar fiye da a baya. To bayan shafe kusan watanni 6 babu wani shugaba, ƙungiyar cinikayya ta duniya ta naɗa Ngozi Okonjo-Iweala a matsayin shugabar ƙungiyar mace ta farko kuma daga Afirka. A baya dai Dr. Ngozi ta taɓa riƙe muƙamin ministar kuɗi ta Najeriya. Ga rahoton Isa Khalid daga Abuja.
People who are corrupt, they intimidate people.
Sabuwar Darakta Janar ɗin ta ƙungiyar cinikayya ta duniya, Ngozi Okonjo-Iweala, masaniyar tattalin arziki da raya ƙasa ce wadda ta yi fice a duniya. An haife ta a garin Ogwashi Uku da ke jihar Delta a kudancin Najeriya 1954. Bayan karatun sakandare ta tafi ƙasar Amurka inda ta yi karatu a jami'ar Harvard da cibiyar nazarin fasaha ta Massachusetts da ta samu digirin digirgir a fannin tsimi da tanadi. Ta kasance ministan kuɗi ta Najeriya mace ta farko, kana mace ta farko ministan harkokin wajen ƙasar. Ta taimaka rukunin manyan ƙasashe masu bayar da bashi suka yafe wa Najeriya basukan da suka kai kimanin dala biliyan 20 a shekara ta 2005, an kuma yaba mata wajen ƙoƙarin daƙile rashawa. Yanzu ta zama mace ta farko kuma 'yar Afirka ta farko da ta kasance darakta janar ta ƙungiyar cinikayya ta duniya WTO. Alhaji Ahmad Wada, tsohon darakta a ma'aikatar kuɗi ta Najeriya, ya yi aiki da Ngozi Okonjo-Iweala.
Mace ce mai ƙwazo kuma mai zagaye kanta da ƙwararru yawa wanda za su kuma ba mace ce wadda wai komai kankanta ka ta shirme da ta banza da wata shawara da za ka bayar ba. To kaga kuma mutumin da zai ji shawara na babban na gaba da shi da na ƙasa da shi, to in Allah ya ɗauko ai ba za a samu wata gaza ba.
Mrs. Okonjo-Iweala ta shafe shekaru 25 a Bankin Duniya har ta kai matsayin manajin darakta, inda aka yaba mata saboda ƙoƙarinta na ganin an taimaka wa ƙasashe masu tasowa. An naɗa Mrs. Ngozi Okonjo-Iweala a matsayin darakta janar ta ƙungiyar WTO ne bayan da 'yar takara ɗaya tilo da ta rage, wato ministan cinikayya ta Koriya ta Kudu, ta janye daga takarar. Kana Okonjo-Iweala ta samu goyon bayan shugaban Amurka Joe Biden, sabanin Donald Trump da ya ƙi amincewa da takararta lokacin mulkinsa. Galibi dai ana kallon naɗa Mrs. Ngozi Okonjo-Iweala a matsayin sabuwar darakta janar ta ƙungiyar ta cinikayya ta duniya WTO a matsayin wani kyakkyawan al'amari musamman ga Najeriya, ƙasar da a baya ta jagoranci ma'aikatar kuɗi a matsayin minista. Wasu dai na mata kallon abin koyi, yayin da a ƙasashen waje kuma ake mata kallon wadda za ta iya haɗa kan ɓangarori daban-daban da kuma ganin ana damawa da kowa. To amma akwai manyan ƙalubale a gabanta da suka haɗa da warware takaddamar cinikayya tsakanin manyan ƙasashen duniya musamman Amurka da China, da kuma kawo garan bawul a ainihin ƙungiyar ta WTO. Haka zalika da tabbatar da ƙasashe masu tasowa musamman na Afirka sun kasance ana damawa da su yadda ya kamata kuma ana masu adalci wajen cinikayya da kuma harkokin tattalin arziki a duniya. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a yau ne aka soma aiki da wasu sabbin dokoki a nan Ingila domin yaƙi da cutar corona. Yanzu dole ne fasinjojin da suka shigo ƙasar daga ƙasashe 33 da suka haɗa da Afirka ta Kudu da Brazil su killace kansu har tsawon kwanaki 10 a wasu otal ɗin da gwamnati ta amincewa, kuma dole ne ka tanadi wuraren dala 2,500 saboda ɗaukar nauyin kanka. BBC ta samu damar shiga ɗaya daga cikin otal ɗin da aka killace fasinjojin. Za mu kawo muku ƙarin bayani a shirinmu na gaba. To a gasar Premier League kuma Chelsea ta soma wasa da Newcastle yanzu haka. Chelsea na fatan ta shiga cikin kulob-kulob huɗu da ke sama idan ta ci wasan, babu dai ci yanzu haka tsakaninsu. Tun da farko kulob ɗin West Ham ya samu nasara akan Sheffield United da ci 3-0. To a gasar tennis kuwa an shiga mako na biyu a gasar Australian Open, kuma Ashleigh Barty ta ɗaya a duniya na buƙatar mintuna 71 ne kawai domin ta doke ba Amurkiya Shelby Rogers domin matsawa matakin quarter finals. A ɓangaren maza kuma Rafael Nadal ya samu nasara akan Fabio Fognini, kuma yanzu haka zai fuskanci Stefanos wato Tsitsipas. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.